To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na tattaunawa da fashin baƙi. Shirin da ke zuwa muku daga ɓangarorin shirye-shiryen Barka da Safiya na nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Ni Abdulhakim Jafar kamar dai kullum zan jagoranci shirin kuma zan gabatar. Shirin tattaunawa da fashin baƙi shiri ne wanda muke gayyato muku manya-manyan baƙi domin yi mana sharhi game da fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi siyasa, al'amarin tsaro, al'amarin cin hanci da rashawa da dai sauransu. A bisa haka ne zauren namu ma yau wannan karan ya yi babban kamu, domin kuwa muna tare da Honorable Hafsat Aminu Adhama. Honorable Hafsat Aminu Adhama babban mataimakiya ce ta musamman ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf akan ilimi na 'ya'ya mata a jihar Kano. To, Honorable, kai tsaye za mu shiga shirin namu. Yau maudu'in namu ina so mu kalli musamman yau ne rana ta musamman wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin 'ya'ya mata. A matsayinki na babban mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan jihar Kano akan al'amarin ilimi musamman na 'ya'ya mata, menene za ki iya cewa, ko kuma in ce kafin mu shiga shirin kai tsaye, na san masu kallo za su so su san menene taƙaitaccen tarihin Hajiya Hafsat.
A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko dai sunana Hafsa Aminu Adhama, an haife ni a garin Kano, na yi primary da secondary a Kano, na yi diploma a kan ilimin kimiyya da fasaha, ko kuma in ce information technology a turance, a Kano. Sannan daga nan na tafi jami'ar Amurka da take Najeriya, wadda aka fi sani da AFTI a Yola, na yi digiri na. Da na dawo kuma na yi service, na zo na fara aiki, na yi teaching, da teaching na fara. Daga baya na yi aiki da COVID-19 Task Force. Ƙungiyar wannan kwamiti ɗin da aka yi na kawo agajin gaggawa akan ciwon COVID-19, na yi team lead. Daga nan kuma sai na shiga siyasa.
Masha Allah.
Na ɗan riƙe muƙamai a sabuwar jam'iyyar NNPP da aka yi a Kano. Daga nan aka ƙaddamar da zaɓe na shugaban ƙasa da gwamna a shekarar 2023. Ina cikin members na wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamna a jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daga nan bayan mun ci zaɓe, na yi memba ta kwamiti ɗin karɓar zaɓe ko kuma karɓar mulki daga gwamnatin da ta gabata zuwa wadda za ta shigo, ma'ana transition committee kenan. Ina cikin wannan kwamiti ɗin as a rapporteur, mai ɗaukar rahoto kenan. To bayan kuma an rantsar da mai girma gwamna, ya min appointment a matsayin babbar mataimakiyarsa ta musamman akan ilimin 'ya'ya mata. To wannan shine dai ɗan kaɗan daga cikin
To masha Allah, ka ce Hajiya Hafsa an sha gwagwarmaya kenan kafin a kai ga matakin da ake a yanzu.
Alhamdulillah.
To Allah ya jagora. So wane irin, ko in ce yau kamar yadda na gaya miki a baya, maudu'in namu za mu kalli yau take rana ta musamman wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin 'ya'ya mata. A matsayinki na babban mai ba da shawara ta musamman, wane irin jan hankali za ki musamman ga su 'ya'ya mata da kuma iyaye da sauransu domin cewa wannan ranar ganin cewa rana ce ta 'ya'ya mata?
To, 11 ga watan Oktoba na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'ya'ya mata ta duniya. Kuma an ware wannan rana ne saboda a nuna wa duniya muhimmancin 'ya'ya mata a cikin al'umma, da darajarsu, da tasirinsu, da amfaninsu, da irin gudunmawar da za su iya bayarwa, da irin ci gaban da za su iya kawo wa al'umma da ƙasa baki ɗaya. Don haka wannan rana ce a matsayinmu na mata nake jan hankali ga 'yan uwana mata da kuma ƙannena 'yan mata da masu tasowa da ma iyayenmu mata. Rana ce da bai kamata a ce mun ɗauke ta wasarere ba, rana ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun fito ƙwanmu da kwarkwata, mun yi murnar wannan rana, Mun yi amfani da wannan dama wajen ganin mun ba wa masu tasowa 'ya'ya mata goyon baya wajen kawo ci gaba a al'umma, wajen neman ilimi, wajen neman ci gaba a rayuwa da kuma abubuwa da dama. Don haka wannan rana tana da matuƙar muhimmanci. Ina kira ga 'yan uwana mata da iyayena da ƙannena akan lalle lalle su ɗauki wannan rana da muhimmanci, su kuma yi koyi da darasussukan da take zuwa da shi, wanda mafi akasari tana zuwa da darasi ne na ya za a yi a kawo wa 'ya'ya mata ci gaba.
Na'am. To masha Allah. Don na fahimce ki dai kina jan hankali ga a riƙa kamar nuna murna na wannan rana duk lokacin da aka ce ranar ta zagayo. To masha Allah. A matsayinki na still dai babban mai ba da shawara ga shi gwamnan jihar Kano akan abin da ya shafi ilimin mata, wane irin sharhi za ki yi akan irin ƙoƙarin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf take yi a jihar Kano, musamman akan abin da ya shafi fannin ilimi? Domin muna gani a kafafen yaɗa labarai ana nuna cewa lamarin ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano, musamman a ƙananan hukumomi. Me za ki iya cewa game da haka?
To alhamdulillahi, mai girma gwamna dai Alhaji Abba Kabir Yusuf yakan ce, kuma sanannen abu ne, abin da ya fi ba wa muhimmanci a gwamnatinsa na ɗaya da na biyu da na uku shine ilimi. Don haka duk inda aka gan shi ma da fuskar ilimi ake kallon sa.
To masha Allah.
Kuma daga abubuwan da ya yi da dama a fannin ilimi ba za su ƙirgu ba, amma zan iya faɗa maka kaɗan daga ciki. Wanda ya fara yi shine biya wa 'yan jami'a kuɗin makaranta tun waccan shekarar da ta gabata. Aka zo tafiya ta tafi, aka ɗauki scholarship sama da mutum 1,000 aka kai su Turai su je su yi karatun masters. Tafiya ta tafi, aka zo aka fara gyaran makarantu. A yanzu haka makarantun da aka gyara a Kano suna da yawa, in ka bibiya za ka gani. Sannan aka zo aka yi sababbin kujeru da kayan aiki na karatu da na rubutu. Aka ɗibi malamai sama da mutum 6,000 aiki waɗanda suka yi BESDA. Sannan yanzu ana kan recruiting wasu sababbin ma'aikatan na wannan tsarin shi BESDA ɗin. So don haka in ka lura za ka ga gaba ɗaya hankalin gwamna akan harkar ilimi take. Ga shi nan kuma abin nan sakamako mai kyau ya fara zuwar mana. Gwamna yana ta ɗaukar manya-manyan karramawa saboda ƙoƙarin da yake yi akan ilimi. Don sukan ce su mahukunta a duk Najeriya ba a samu gwamnan da duk abin da gwamnatin tarayya da kuma abin nan development partners, ma'ana ƙungiyoyi na duniya, suka ba da shawara akan ilimi, babu wanda gwamna ya tsallake. Tun daga kan budget ɗin da ike warewa ilimi, an ce a dinga warewa ilimi kaso 17 ne, amma gwamna ya warewa ilimi kaso 30 a cikin budget ɗin Kano. Ta fuskar ilimin 'ya'ya mata kuma, wanda shine mahallin shahid ɗin zaman mu a nan yau, nakan ce appointment ɗina kaɗai testament ne ko kuma hujja ce da za mu kafa ta yadda gwamna yake ganin muhimmancin ilimin 'ya'ya mata. A Kano ni ce aka fara yi wannan appointment ɗin wadda take kula da harkar ilimin 'ya'ya mata. To kaga hakan yana nuni da cewa eh lalle gwamna ya ɗauki abin da muhimmanci ne. Shi yasa har ya samu wadda za ta dinga riƙe wannan fannin.
Na gane.
Sannan kuma da goyon bayan da yake ba wa ofis ɗin nawa.
Na gane.
Duk wani abu da muka kawo masa na matsalar 'ya'ya mata, za ka ga ya karɓe shi hannu biyu wajen ganin an magance shi. Mun yi projects kala-kala. Mun tura yara 'yan mata waɗanda suke marayu ne sama da mutum 1,000 makaranta. Mun zo mun yi wani project, yanzu haka muna kan yin sa ma, ilimi gida-gida. Shi kuma ma yara mata har ma da mazan da suke tallace-tallace, saboda sai ka taimaki namiji ne zai supporting mace ko?
Na'am, sosai ma.
Shi ma yanzu haka muna kansa, su ma yara kusan 1,000 ne muke aiki a kai.
Masha Allah.
Sannan kuma mun yi summit da muka tara 'yan mata 1,000, muka kawo musu gogaggu waɗanda za su yi inspiring ɗinsu, su ba su ƙwarin gwiwa akan cimma burikansu. Mun yi abubuwa da dama a Kano waɗanda suke taimakon fannin ilimin 'ya'ya mata. Mun gyara wa 'yan mata buses Da ake ɗiban yara, motoci da ake ɗiban yara daga gidajensu ana kai su makaranta, duk saboda soyayyar gwamna da 'ya'ya mata da tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya da natsuwa da tsaro.
Motoci haka. Makaranta. Masha Allah.
Haka muka gyara musu motocin nan sun kai kusan guda 100 a cikin Kano. In dai kana yawo a Kano za ka ga suna yawo suna ɗaukan su daga makarantu zuwa gidaje, kuma daga gida zuwa makarantu. Don haka kullum a shirye mai girma gwamna yake wajen ganin ya inganta rayuwar 'ya mace. Da projects kala-kala da jari, yanzu haka ma ana nan ana rabawa mata a Kano. Duk wata ana ba su 50,000 saboda su riƙe kansu. So don haka akwai projects da yawa da ake yi waɗanda suke taimakon mata da 'ya'yansu da 'ya'ya mata gaba ɗaya.
To, Honorable Hafsat Aminu Adhama, kin yi maganan cewa kuna ta ƙoƙari wajen ganin cewa kun taimaka wa 'ya'ya mata ta fannoni daban-daban. To, shin ya kuke yi wajen gano cewa su yaran, misali wajen selecting, wajen zaɓen su yaran kenan, shin ko kuna bin naku na jam'iyyar ku ne na Kwankwasiyya kuna ba su wannan damar, ko kuma a'a, ya kuke wajen zaɓa?
Alhamdulillah, ka ga ka tuna min da wani abu mai mahimmanci ma da ban faɗa ba. Bayan da mai girma gwamna ya min appointment, ya ce na je na kula da ilimin 'ya'ya mata a Kano. To ɗaya daga cikin tunanin da na yi shi ne ni dai ni ɗaya ce. Kuma muna da local government 44 a Kano. Ba yadda za a yi na iya raba kaina gida 44.
Ba zai yiwu ba.
Don haka sai na yi mutanen da nake kira da Girl Child Education Advocates. Ma'ana wasu mutane dai da suke rajin kawo ci gaban ilimin 'ya'ya mata.
'Ya'ya mata.
Mutum 88 a Kano. A kowace local government ina da mutum biyu da suke wakiltata. Su ne fuskata, su ne idona. Kuma waɗannan mutum biyu ba wai 'yan siyasa ba ne ba, a'a, mutane ne a cikin local government ɗin nan da muka yarda da tarbiyyarsu, da iliminsu. Da farko criteria ɗin akwai sai mutum yana da ilimi, sai mutum an yarda da tarbiyyarsa da mutuncinsa a cikin al'umma. Mace ɗaya, namiji ɗaya, haka muka yi. Don haka su waɗannan mutanen mutane ne da ake gani da daraja da mutunci a cikin al'umma. Muka ɗebo su su mutum 88, kowace local government mutum biyu. Don haka duk sanda muke neman 'ya'ya mata waɗanda suke buƙatar taimako ko waɗanda za mu kai makaranta ko wani abu makamancin wannan, su suke nemo mana su tunda mutane ne masu mutunci.
Na'am, gaskiya ne.
Sannan abin da na manta ɗazu ban faɗa ba. An rufe makarantu wajen guda 10 boarding na 'yan mata. Yanzu haka mai girma gwamna yana kan aiki a kansu.
Me yasa?
Gwamnatin da ta gabata ina ga kamar ta gaji da ba su abinci ne.
To, ba a iya ciyar da su kenan?
Ba a iya ciyar da su dai, ban san abin da ya faru ba, amma dai gaskiya an rufe makarantu sun kai guda 10 na 'yan mata. Waɗanda muka zo muka tarar makarantu irin su 'Yar Gaya, makarantu masu tarihi da suka yaye ɗalibai manyan mutane, wasu ma sun zama matan gwamnoni a cikin waɗanda suka yi waɗannan makarantun. Mun zo mun tarar an rurrufe su, wanda hakan ka ga ba ƙaramin ci baya zai jawo ilimin 'ya'ya mata ba.
Gwamnatin da ta gabata ne ta rufe su ko
Gwamnatin da ta gabata ne ta rufe su.
To, ku kuma gwamnatin ku za ta ƙara buɗe wannan makarantun ne?
To Already ma an fara aiki akan gyaran makarantun. Za a buɗe su insha Allahu nan ba da jimawa ba.
Na'am. To, ya yi kyau sosai. Hajiya Hafsa, yanzu wace iriyar shawara za ki ba wa iyaye, musamman waƴanda za ki ga yawanci ba su damu da ilimin 'ya'ya mata ba, sai dai za ki ga wasu iyayen musamman mata sun fi gane su ɗora wa yara talla su je su yi talla, ba za su mai da hankali kan karatunsu ba. Ƙarshe dai a ce ai idan ta girma ma ɗakin miji za ta, so karatun ba shi da wani fa'ida, ba shi da wani alfanu. Wane irin shawara za ki bayar ga waƴannan iyaye?
To, ina kira ga irin waɗannan iyayen da su zama mutane masu zurfin tunani. Kafin su yanke hukunci su dinga yin duba da sakamakon da rayuwa take bayarwa na tsawon lokaci. Su duba a zamaninsu, su haɗa kansu da waɗanda suka yi karatu a lokacinsu. Da wataƙila su da ba su samu sun yi wannan karatun ba, su ga wane irin bambanci ne tsakanin rayuwar wa'incan masu ilimin da tasu. Kuma su dinga hanga wa yaransu wace irin rayuwa ce za ta zo ta same su a gaba. Nan gaba yadda kullum duniya take ci gaba, ilimi yana ƙaruwa da technology da kimiyya da fasaha.
Yana bunƙasa.
Kai tunani ka tausaya wa ‘yarka, ka ga nan da shekara 10 da za ta zo, da abubuwa da yawa za a dinga yin su ko ta online ko robot ko wani abu makamancin wannan, wanda bai da ilimi ya zai yi?
Na'am. Na'am, na'am.
Sannan kuma wasu suna ganin kamar wannan tallan shi yake musu maganin talauci, amma maganin talaucin na ɗan lokaci ne.
Na'am.
Na lokacin da yarinya ta je ta yi tallan ne ta dawo kuka ci ribar da ta samu. Amma wadda ta yi ilimi, ko misali ga su nan mata da yawa da za su zame mana misali ko madubi. Wadda ta yi ilimi ko yaya za ka ga tana aiki, za ta taimaki kanta, ta taimaki iyayenta, har ma ta taimaki mijinta.
Sosai ma kuwa.
Kuma ko ba don aiki ba, misali, ita fa mace ita ce gida, ita take ba da tarbiyya, ita take yaro tun yana ciki za ta fara tarbiyyarsa har ya zama mutum.
Na'am. Na'am.
Kuma ake cewa malami na farko a duniya uwa ce.
Na'am.
To macen da bata da ilimi ya za ta yi wa tarbiyyar wa'innan yaran da muke so su taso nan gaba masu nagarta, masu ilimi?
Na'am. Na'am.
So ina kira ga iyaye su daure su cije su kuma dinga yin tunani mai zurfi akan mene bambancin mutumin da yake da ilimi da wanda bai da shi, su taimaki 'ya'yansu mata.
Na'am, na'am.
To wannan dai shi ne abin da zan ce.
To masha Allah. To yanzu kuma honorable, akwai za ki ga wasu iyaye wanda za ki ga kusan yawanci ba su da ƙarfi ko kuma in ce kuɗin da za su ɗauki nauyin karatun ‘ya'yansu, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake sakawa wasu suke ganin to ai karatun ma ba shi da amfani. Wane irin ƙwarin gwiwa za ki ba su, musamman ganin cewa gwamnatinku na gwamnatin Abba Kabir Yusuf, domin taimakawa irin waɗannan iyaye da ba su da ƙarfi wajen ganin cewa an tallafa musu sun sanya ‘ya'yansu sun fara karatu?
To da farko dai ilimi a Kano kyauta ne. Daga primary har zuwa secondary makarantar gwamnati kyauta ne.
Okay. Ba a biyan komai.
Ko sisi babu wanda yake biya. Shi ne abu na farko. Abu na biyu, waɗanda suke bibiyar gwamnatin Kano.
Na'am.
Ka duba hashtag a Facebook Abba is working.
Na'am.
Za ka ga irin abubuwan da muke yi a fannin ilimi. Hatta uniforms mai girma gwamna ya ɗinka, an ɗiɗɗinka su.
Masha Allah.
Za a kai makarantu a raba wa yaran nan. Da kayan rubutu da kayan karatu. Sannan ni ta fanni na, ni ma mun yi project kashi-kashi da tun daga kan uniforms, takalmi, littattafai, jaka, kai har da kilina da fensir da shafuna da socks.
Na'am. To, Da kyau.
Zan nuna maka hotunan za ka gani.
Masha Allah.
Duk wani abu da ɗalibi yake buƙata a bashi, ya zama cikakken ɗalibi kamar wanda zai je private school.
Na'am.
Ni dai daga office ɗina in na yi maka rantsuwa dan dai ba zan yi ba ne, ba zan kafara ba.
Na'am. Na yadda ma.
Amma za ka gani a videos.
Na'am, na'am, na'am.
Za ku iya ma nuna wa masu sauraro.
Na'am.
Amma duk abin da ake buƙata muna ba wa yaran nan. Mu abin da muke nema fa a Kano ɗaya ne, haɗin kan iyaye.
Na fahimta.
Idan suna ganin wannan tallan da 'ya'yansu suke yi kamar shi suke amfani da shi suna cin abinci.
Na'am.
Me zai hana ita uwar maman ta taimaka lokacin makaranta? Ko ɗan ƙosai ne ita sai ta soya a wannan lokacin, sai ya zamana an ɗan raba ƙafa.
Na'am. Ƙafa.
Ita kuma in ta dawo zuwa yamma haka sai ta ɗan yi na ɗan lokaci, misali in ba za a iya denawa ba tun daga tsananin kuma rayuwa za ka duba.
Na fahimta. Gaskiya ne. Tunda sana'a ce.
Amma dai abin da muke buƙata haɗin kan iyaye ne. Gaskiya ni dai yanzu a Kano ina da yaƙini 100% babu wani wanda zai ce maka saboda kuɗin makaranta ba zai iya kai ɗansa makaranta ba.
Na'am.
Don karatu kyauta ne a Kano.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne. To masu kallo, da fatan dai kun ji abin da honorable ta ce, kyauta karatu kyauta ne a faɗin jihar Kano. Don haka yana da kyau ga iyaye waɗanda ba su sa 'ya'yansu a makaranta ba ko kuma suke tunanin cewa ba su da kuɗin da za su ɗauki nauyinsu, walau uniform ko kuma jaka da dai sauransu. To yanzu dai ga dama ta samu. To mun gode sosai Honorable Hafsat Aminu Adhama. Mun gode da amsa goron gayyata, da fatan idan mun ƙara gayyatan ki nan garin Abuja domin ki kawo mana ziyara cikin wannan zaure na tattauna da fashin baƙi, za ki amsa goron gayyata.
Insha Allahu, ni ma na gode.
To masha Allahu. Masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na tattauna da fashin baƙi a yayin da muka karɓi baƙuncin Hajiya Hafsat Aminu Adhama, wanda babban mai ba da shawara ce ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan al'amarin da ya shafi ilimin 'ya'ya mata, wato Senior Special Adviser kenan akan Girl Child Education.
A madadin ni da na jagoranci shirin kuma na gabatar, wato Abdullahi Kim Jafar, Sha'aibu da ya haɗa ni da ku, nake cewa bisalam.